Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, alhamdulillah, a cikin dai wannan shiri da muke magana akan abin da ya shafi wato hukunce-hukunce na aikin hajji, mun zo kan gabar da muka fara bayani akan cewa wato aikin hajji na tamattu'i yana farawa ne daga abubuwa kamar haka, ko kuma mu ce aikin hajji na tamattu'i abubuwa ne guda biyu, shine umara da hajji. Su ne idan ka haɗa su sai ka ce musu hajju tamattu. Saboda haka shi kuma hajju tamattu ɗinnan ana farawa da umara ne. In aka fara da umara, sannan in an gama sai kuma lokacin ɗaya wato 9 ga watan Zulhijja ya kama, wanda za a yi tsayuwa Arafa bayan an sa kayan ihrami. To tun daga sannan aikin hajji ya fara. In ka haɗa da umarar da aka yi da kafinsa da wannan aikin hajjin da aka yi, to kaga wannan shine sunansa hajju tamattu. To lokacin da mutum da zai fara wannan umara, dole ne zai fara da abubuwa kamar haka. Na farko zai yi ihrami, na biyu zai je ya ɗawafi, ya sallar ɗawafi, sai ya safa a sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, sai kuma ya yi taƙasir ko kuma aski ga waɗanda za mu yi bayanin hukuncinsa a nan gaba insha Allah. Abu na farko wannan ihrami. Ihrami ɗin nan wato a shari'a, a hukunce-hukunce na aikin hajji shine mutum mahajjaci ko mai umara zai fara da yin ihrami. Ihramin nan akwai gurare kamar guda biyar waɗanda fiyayyen halitta annabin rahama Muhammadun Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam ya iyakance, ya gaya mana cewa duk mutumin da ya zo zai yi wannan aikin, zai shiga Maka domin yin umara ɗin nan, to dole ne sai ya tsaya daga ɗaya daga cikin waɗannan gurare da ake ce musu mawaƙit. Guda ɗaya ana ce masa miƙat, jam'insu kuma ana ce musu mawaƙit. Mawaƙit wace ne? Wa hiya al-mawadhi'u allati haddadatha ash-shari'a lil ihram minha. Wannan mawaƙit ba wani abu ne, su ne guraren da shari'a ta iyakance, wata boda ce aka yi wa Makka. Wato garin Makka yana tsakiya, to duk ta kusurwoyin da za ka shiga garin Makka to akwai boda. Wannan bodar shari'a ta tsara ta, aka ce mata sunanta miƙat. Ma'ana daga nan ne mutum zai yi ihrami, in yi ihrami sai ya shiga cikin Makka. Waɗannan su ake ce musu mawaƙit. Waɗannan mawaƙit ɗin abubuwa ne, gurare ne guda biyar. Mawaƙit na umara kenan, gurare ne guda biyar. Na farko akwai Masjidu Shajara, na biyu akwai Wadil Aqiq, na uku akwai Aljuhfa, na huɗu akwai Yalamlam, na biyar akwai Karnul Manazil. Waɗannan su ne mawaƙitu ɗin nan guda biyar. Duk sunayen gurare ne daban-daban. Amma ya ake nufi da haka? An ji sunaye, amma ta yaya za a yi amfani da waɗannan mawaƙitu? To shine abin da shari'a ta tsara shine miƙati na farko Masjidu Shajara, shine wa yaqa'u fi mintaqati Dhil Hulayfa bil qurbi min al Madinati al Munawwara, wa huwa miqatu ahli al Madina wa man arada al hajj an tariqiha. Cewa wannan guri da ake ce masa Masjidu Shajara, mu ce ba za mu ce in muka fassara kalma da kalma muka ce masallacin bishiya, kaga ba lalle ne ba da ma'anar da ake buƙata ba. Amma sunan wannan masallacin ne wanda a nan ake yin miƙati, wato miƙati ne daga cikin miƙatocin nan guda biyar. Ma'ana shine aka ce ya shi wannan wani guri ne.
A wani yanki kusa da Madina ana cewa gurin Zulhulaifa. Wato wani yanki ne, wata area ce wacce take da kusa da birnin Madinar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To su mutanen Madina ɗin nan idan za su zo su tafi aikin umara, to a nan ne za su yi miƙaci, ne miƙatinsu, a nan ne za su sanya kayan ihrami. Idan suka sanya kayan ihrami sai su wuce. Ko kuma mutum ba mutumin Makka ba ne, wasu mahajjata idan sun je aikin hajji kafin su wuce Makka, saboda wala Allah sun je da wuri akwai isasshen lokaci, to sukan fara zuwa Madina. In suka je Madina suka kwanaki, suka ɗebe kewa da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka ziyarci shabbakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To idan sun zo za su tafi aikin hajji, to su ma yanzu duk da cewa ba mutanen Madina ba ne, to amma tun da za su huce daga Madina za su tafi wannan aikin umara ɗin su tafi Makka, to su ma yanzu wajibi ne su tsaya a wannan guri miƙatin nan Masjidu Shajara, sai su yi ihramin su. Idan suka yi ihrami sai su wuce. Wannan na ɗaya kenan. Abu na biyu kuma ana maganar cewa miƙati na biyu shine wato Wadil Aqiq. Wadi, abin da ake nufi da wadi shine da wasu akan ce masa kwari. To wani kwari ne wanda ake ce masa wata Valley of Aqiq. Wato wannan kwari ne, misali a ce da Hausa dai kwari kwari dai kenan ko. To wannan kwarin za mu ga cewa har ma ruwa yana gudana, an ce yana yammacin Garba al-Madina al-Munawwara, yana wato yammacin birnin Madinar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To wannan guri da ake ce masa Wadil Aqiq miƙati ne daga cikin miƙatoci wanda ake cewa yana kusa da, yana ne tsakaninsa da Albaharul Ahmar, wato Red Sea. Ban sani ba za mu ce masa jan kogi za mu ce masa ko kuma Maliya za mu ce masa. To ala ayi halin aka ce shi wannan guri yana wato tsakaninsa da wannan Albaharul Ahmar ɗin, wato a yammacin, a arewacin ƙasar Saudiya ya kai nisan kilomita 240. Wannan dai shine miƙatin mutanen Iraki. Idan mutanen Iraki ko mutanen Najidu za su zo su shiga Makka su umara, to dole ne su tsaya a wannan miƙati sai su yi sanya kayan ihrami. Ko kuma a'a, mutum ba ɗan Iraki ba ne amma ta Iraƙin ya tafi aikin hajji, ko kuma ta Najidu ya tafi aikin hajji, ko ma daga wace ƙasa yake, in ya biyo ta wannan nahiya ɗin, to zai zama miƙatinsa shine wannan guri da ake ce masa wato Wadil Aqiq kenan. Wannan a ta nan ne zai tsaya ya sanya kayan ihrami. Sannan wannan guri kamar yadda yake a littafi na littattafai na fiƙihu yana da ɓangarori guda uku. Aka ce walahu thalathatu ajza'un, yana da yankuna guda uku. Almaslahu wa huwa ismul awwali, wato farkon gurin ana ce masa almaslakh. Al-ghamra ko ghumra, wato shi kuma huwa ismul liwasatihi, shi kuma ana kiran tsakiyarsa da wannan suna. Wa zatu irqin, shi kuma zatu irqi shine ƙarshen wannan guri. To aka ce daga farkon wannan Wadil Aqiq har zuwa tsakiyarsa har zuwa ƙarshensa, ko daga ina mutum mahajjaci ya samu ya yi ihramin umara daga wannan wajen, sawa'un wannan umara ce ta tamattu'i ko kuma umara ce ta mufrada. Sai miƙati na uku shine Aljuhfa. Aljuhfa shi kuma wa huwa miqatu ahli Sham, shine miƙatin mutanen Sham wa Misr da Misr, da wato abin da ya shafi ƙasar Misra, kai wal Maghrib da ma wato nan Maghrib ɗin nan, idan an faɗi Maghrib wasu za su yi tsammanin ko ana nufin a'a Morocco kenan, can da ana ce mata Maghrib, amma Maghrib ɗin nan ana nufin ma'ana yammaci.
Wato kaga kenan duk mutanenmu idan suka taho, mutanen yamma da mu mutanen Afirka da kuma abin da ya shafi wato mutanen yammaci, to zai zama wannan shine miƙatin su, ko kuma duk wanda ta wannan nahiyar ya biyo zai shiga Maka, to zai zama wannan Aljuhfa shine miƙatinsa. Sannan shi ma za a iya wannan Juhfa ɗin kuma masallaci ne. Yauwa, wannan Juhfa ɗin akwai masallaci, amma dai ariyar ake magana cewa ta wannan wajen Juhfa ɗin shine wa yujzil ihramu min al-masjid wa ghairihi min mawadi'iha. In dai wannan gurin da ake ce masa Juhfa ne, to mutum ya samu zai iya yin ihrami ko dai a cikin masallacin Juhfa ɗin ko kuma a wani wajen wanda dai wannan area ce ta wannan Juhfa ɗin. Miƙati na huɗu shine Yalamlam. Yalamlam ɗin nan aka ce wa huwa miqatu ahlil Yaman, wato yana can ɓangaren wato mutanen Yaman. Su kuma mutanen Yaman, ƙasar Yaman, idan suka taho za su biyo ta wannan miƙaci shine nasu, ko kuma duk wanda ya biyo ta wannan ɓangare na wannan miƙaci ɗin, to ba zai wuce wannan miƙatin ba, a nan zai tsaya ya sanya kayan ihrami. Aka ce shi kuma da abin da ake nufi da Yalamlam ɗin nan, wa huwa ismu jabalin, shine sunan wani dutse ne, wani dutse ne sunansa a wannan a ƙasa mai tsarki sunansa Yalamlam. Wa yujzil ihramu min jami'i mawadi'ihi, dukkan gurin da shi wannan dutsen yake, duk wannan area ta dutsen, to ya halatta mutum ya yi ihrami, ba a ce ga wani loko a jikinsa ko wani ɓangare a jikinsa a nan ne kawai mutum zai iya sanya kayan ihrami ba. A miƙati na biyar shine kuma Karnul Manazil. Shi Karnul Manazil aka ce shi kuma wa huwa miqatu ahli Ta'if, shine miƙatin mutanen Ta'if. Wa man arada al-hajja an tariqihi, da ma duk wanda ya so ya aikin hajji ta wannan ɓangaren wannan dutse ɗin Yalamlam, to shine zai yi ihrami a nan. Sannan kuma ba a ce wajibi sai mutum ya shiga masallacin ya yi ihrami ba, a'a, ko cikin masallacin ko kuma wajen masallacin, matuƙar dai a wannan area ce ta Karnul Manazil, to mutum zai iya yin ihraminsa a nan. To a nan za mu zo kun ga mun yanzu mun faɗi mawaƙitu ɗin nan guda biyar, kuma mun ji kowaɗanne. Da haka a nan kowane mutum ya tafi duk inda mutum yake a faɗin duniya, in ya taho, to ma'ana ta inda ya biyo miƙatinsa ya faɗo, to shi kenan a nan zai sanya kayan ihrami ɗinsa. Sannan abu na gaba da za mu yi magana a kansa shine a wannan kenan, wannan abin da ya shafi miƙati na umara kenan. Amma idan mutum kuma yana cikin wato ainihin shi ƙasa mai tsarki, to amma kuma yana so ya yi aikin hajji, to shi kuma wannan aikin hajji ɗin, wato mutumin da yake mazaunin Makka yana son ya aikin hajji, domin aikin hajjinsa an ce sai dai ya yi ifradi ko kuma ya yi ƙirani a rabe-raben aikin hajji da muka faɗa. Za ka ce to su kuma ta ina ne miƙatinsu? Da haka miƙatinsu shine Makkatul Mu'azzama. Ita wannan Makka ɗin ita ce wato miƙatin mutumin da yake cikin Makka. Da haka wannan Makka ɗin ko kuma miƙati na biyu kuma ga dai mazaunin Makka ɗin, huwa manzilul mukallafi. Wato shi mutum idan yana mazaunin Makka, idan mutum yana mazaunin Makka, to shi ba sai ya tashi ya tafi wani waje ya sanya kayan ihrami ba. A nan cikin gidansa ɗin zai iya sanya kayan ihrami, kuma sai ya fita ya je ya yi tsayuwa Arafa da kuma sauran ayyuka na aikin hajji. Shine bal huwa miqatu li ahli Makkata. Aka ce manzilul mukallafi huwa miqatu man kana manziluhu waqi'an duna al miqati. Wato idan muka ɗauka mutanen Makka, mutumin da a ciki da zamu ɗauka a cikin Makka ga wani miƙati wanda yake wannan miƙatin, to shikenan aka ce kai gidanka kafin a kai wannan miƙatin ne miƙati mafi kusa daga cikin Makka. Sai aka ce to shikenan mutum gidansa, tunda kai gidanka Sai ma an wuce miƙati za a zo gidanka. In kana son ka je miƙati, sai ya zama na kaman ka fita daga Maka kenan za ka je wannan miƙati. Sai aka ce to kai mutum a cikin gidanka, in dai kai a cikin Makka yake, kuma kafin sai an wuce miƙati za a je gidanka cikin Makka, to a nan shi kenan zai zamanto daga cikin gidanka ne za ka yi ihrami. Sai aka ce kai ba ma haka ba, bal huwa miqatu li ahli makkata aidan, gidan mutum shine miƙatin mutumin Makka. Wala yajibu alaihi ruju'u ila ahadi al mawaqit al mutaqaddima. Mutum in dai yana cikin Makka, mazaunin Makka ne, to cikin gidansa, sawa'un a'a daga gidansa. Kuma bayanin da muka yi shine cewa ai wannan waye zai aikin hajji na ifradi, waye zai umara mufrada, shine wanda gidansa, daga gidansa babu nisan kilomita 90 tsakanin Makka da gidansa. To wannan a bisa wannan hukunci, duk mutumin da yake tsakaninsa da Makka babu nisan kilomita 90, to ana la'akari da shi da ɗan mutumin Makka ne. To yanzu idan mutumin Makka zai yi ihrami, wani daga gidansa kafin ya isa cikin ƙwaryar birnin Makka sai ya wuce miƙati, wani kuma a'a, ai daga gidansa babu wani miƙati sai zuwa cikin harami misali. To sai aka ce da wanda daga gidansa zuwa harami babu wani miƙati a hanya, da wanda yake a'a daga gidansa zuwa cikin Makka akwai miƙati a hanya, aka ce to dukansu waɗannan mun dai mutumin Makka ne, to zai iya yin ihrami tun daga cikin gidansa, ba sai ya koma miƙati ba. Wannan dangane da abin da ya shafi shi kuma miƙatin masu yin aikin hajji kenan. Idan muka tsallaka gaba, za mu tafi kan cewa to shi kuma wannan mun ji yanzu mutum ya zo miƙati ya sanya kayan ihrami. To yaya ake yin sanya kayan ihramin nan? Shine mutum na farko, abu na farko da mutum zai yi, zai yi anniyatu, niyya. Niyya ɗin nan muna shan faɗa cewa a fiƙihu na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, niyya fa ba sai ka zo ka furta da baki ka ce na yi niyyar yin aikin hajji na yin hajji na tamattu'i ko umara ko a'a. Abin da ake nufi shine qasdul ityani bin nusuki min umratin aw hajjin, faman arada al ihrama li umrati tamattu'i masalan qasada al ityana biha hinihi aw hinahu. Ana ake ce abin da ake nufi da niyyar nan fa kawai mutum ya yi nufin zai zo ya wannan ayyuka na umara ko ayyuka na hajji, shine ake nufin mutum ya yi niyya. Amma ita niyya ɗin nan ana cewa sharaɗi ne niyyar nan ta zama cewa an yi ta ne ƙurbatan ilallah, domin aikin hajji ibada ne. To lokacin da ka zo za ka yi aikin hajji a matsayin ibada, sai ya zama na baka yi niyyar za ka yi shi ƙurbatan ilallah ba, to wannan aikin naka yana iya samun matsala. Saboda menene? Saboda shi inna qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wannan sallah da aikin hajji duk ga Allah ake, ba wanda ake wa sallah, ba wanda ake wa hajji, ba wanda ake wa ibada. Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangijin sammai da ƙasai, Ubangijin kowa da komai, mahalicin kowa da komai, shi kaɗai ake bautawa, ba a bautawa waninsa. Don haka wannan aiki na ibada to dole ne mutum ya niyya, niyyan nan kwa da kuma nufin khalisan lillahi, yayi ne kawai aikin hajjin nan zai yi shi don neman kusanci da Allah, qurbatan ilallah, don sauke wajibin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa. Wannan shi yasa wasu sun yi tambaya, wai menene hukuncin wanda zai je aikin hajji yana ɗaukan hoto, gashi a cikin Ka'aba, gashi a harami, yana selfie, yana ko kuma a'a yana bidiyo, yana nunawa gashi a cikin harami? Shin suka ce, shin wannan ba shi da munafaci da niyya? Baya karo da niyya a ce aikin hajjin nan dan Allah ne? To muna iya cewa ai abin yana komawa ga mutum. A idan daman burinsa ya tafi shi tourist ne, ya je ɗan yawon buɗe ido ne kawai, ya tafi aikin hajjin ne buɗe ido, ya ɗau hotuna ya yaɗa ya ce yayi, to kaga wannan Zai zama fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Saboda ana nuna min cewa lokaci ya da za mu tafi takaitaccen hutu, to idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya a biyo mu. To masha Allah, wannan sha'iri na manzon Allah Malam Abdulrahman El Bashir, Allah ya saka da alkhairi. To kafin dai mu je hutu, muna magana akan ita niyya ɗinnan, cewa niyya ita ce mutum ya nufin zai wannan aikin hajji ƙurbatan ilallahi, don neman kusanci da Allah, kuma ya san wane irin aiki zai. Ma'ana idan aikin hajji zai yi na tamattu'i, ya san yanzu umara ce yake ta tamattu'i wacce take ɓangare na farko daga cikin aikin hajji. Idan kuma aikin umara ce zai yi mufarada, ya san cewa yanzu mufarada, umara mufarada zai. Haka nan ma aikin hajjin ne zai yi shi ma na tamattu'i ɗin, ya san cewa yanzu in ko na gaba da muke faɗa, ya san cewa dai ga abin da zai yi. To shine ake nufi zai yi ƙasidin cewa to fa zai yi wannan aikin ƙurbatan ilallahi ne. Sannan kuma daga cikin sharuɗa na aikin ko kuma yadda ake yin ita shi wannan ita umara ta tamattu'i shine akwai at-talbiya. Wannan talbiya ɗin idan mutum ya zo zai zama cewa ya cire, na farko zai cire kayansa. Yadda ake yin ihramin kenan, mutum in ya je miƙati namiji zai cire kayan jikinsa gaba ɗaya, sai ya sanya thawbayil ihram, kaya guda biyu na ihrami. Shine zai sa izar, wato zane za a ce, zai ɗaura ɗaya kamar zane, sannan kuma zai ɗora ɗayan rida'i kenan, mayafi, zai ɗora shi akan kafaɗinsa. Wannan shi ake cewa yanzu idan ya haka ya sanya kayan ihrami, sai kuma ya yi talbiya. Wato talbiya ɗin nan, kamar yadda Sayyid Qa'id yake cewa kaifiyatuha alal asahi, yadda ake yin talbiya ɗin nan a bisa zance mafi inganci shine zai ce labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika. Ya ce ɓangare na wajibi, wato talbiya ta wajibi ita ce wannan. Wato daga mutum ya ce labbaika Allahumma labbaik, labbaika la sharika laka labbaik, to shikenan yanzu ya yi talbiya ta wajibi. Amma idan mutum yana son ya ƙara, to akwai wani ɓangare na mustahabbi, shine innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika laka labbaik. Idan mutum ya haka, wannan ɓangaren mustahabbi ne. Amma ɓangare na farko da muka faɗa, labbaika Allahumma labbaika, wannan shine wajibi. Amma in mutum ya so zai iya ƙarawa ya ce innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika laka labbaika. In yi haka to ya ƙara da mustahabbi. Kai aka ce idan ma mutum ya so, yana so ya ƙara ihtiyadi na mustahabbi, yana so ya ƙara samun lada a cikin al'amarin, zai ƙara cewa labbaika Allahumma labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika laka labbaika. Idan yi haka to shi ma duk ya wadatar da shi idan mutum ya haka. Wannan talbiya ɗin ce matsayinta a cikin aikin hajji kamar kabbara harama ce ga mai yin sallah. Ma'ana idan mutum ya zo zai yi sallah, kafin ya shiga sallah ya fara sallah, zai yi haka ne ya ce Allahu Akbar. Idan ya kabbara nan ya ce Allahu Akbar, to yanzu ya fara sallah, ya shiga cikin sallah. Duk wani hukunci da ya hau kan mai sallah, ma'ana mai sallah ba zai magana ba, mai sallah ba zai ci wani abu ba, mai sallah ba zai sha wani abu ba yana cikin yin sallah, da dai wannan ka'idoji, abubuwan da suka haramta ga mai sallah ya aikata. To shi kuma yanzu mutumin da ya ce labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, to idan mutum ya haka to yanzu shi kenan ya yi kabbara harama aikin hajji. Wannan ya yi kabbara harama umara ta tamattu'i. To saboda haka a nan idan ya haka, amma so nawa mutum zai faɗi ta wannan talbiya ɗin? Aka ce mutum zai faɗe ta ne alwajibu min at-talbiyati dhikruha marratan wahida.
Sai abin da yake na wajibi shine mahajjaci idan ya zo ya faɗi wannan ya talbiyan nan sau ɗaya ya wadatar. Ma'ana kawai ya ce labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, to shikenan in yayi sau ɗaya ta wadatar da shi. Yanzu shikenan daman ya sanya kayan, ya cire kayansa, ya sanya kayan ihrami, sai kuma ya talbiya. Yanzu shikenan dukkan abubuwan da suka haramta ga wanda ya sanya kayan ihrami ga muhrim ya aikata, to yanzu su tabbata a kansa. Amma ita wannan talbiya ɗin ana son mutum ya ta maimaita ta, mustahabbi ne mutum ya ta maimaita ta, ba wajibi ba ne. Ma'ana in ya faɗi sau ɗayan nan ya wadatar da shi, amma ana so ya ta maimaita ta, ya ta maimaita ta, ya ta maimaita ta har sai ya fara hango wato ainihin Makka. To shine. Sannan kuma ita wannan talbiya ɗin ana so mutum ya zamanto ya iya yin talbiyan nan. Wato kamar yadda masallaci ya wajaba gare shi ya iya karatun Fatiha, ya iya karatun sura, ya iya karanta kabbara ɗin, ya iya zikirirrika na ruku'u ne da na sujjada da kabarbari, to wajibi ga mahajjaci wanda zai aikin hajji, sawa'un hajji ne na tamattu'i ko waninsa, wannan ta dole ne sai ya iya yin talbiyan nan, ya talbiyan nan yadda take. Misali wani zai ce labaika, ba zai ce labaika ba misali, labbaika zai ce, labbaika Allahumma. Akwai wanda muka ga ana ta koya masa labbaika Allahumma labbaika, yana labbaika la umma misali. Kaga wannan akwai buƙata a bi shi a hankali, a nuna masa ga yadda ba la umma ba la humma, labbaika Allahumma, labbaika Allahumma, sai a nuna ga yadda ake saboda yauwa. Saboda haka shi isa akwai ƙasashe dai daban-daban da wala Allah sukan kula da yin bita ta masu aikin hajji, a kokkoya wa mutane ita kanta ya ake yin in an je guri kaza, in an je lalle yana da matuƙar muhimmanci inda ake yin wa mutane wannan bitoci, to sai ya zamanto cewa sun iya ɗin duk ko menene za ka yi irin waɗannan ayyuka na addini, to ka zama kana da masani. Ai kuwa ayyuka na rayuwar duniya ai dole da masaniya mutum yake yi. Mutum ya ce zai zo bari ya fara wata harka, dole sai ya samu masaniya akan abin, ya sanya ake. Amma in ba haka ba tana iya yiwuwa idan ya zo ya fara da ka, sai ka ga maimakon ya gyara ya ɓata. Shi ma ayyuka na addini ɗin nan haka yake. Idan ka zo ka yi shi bisa rashin sani, to maimakon ka gyara sai ya zama kuma mutum yana ta ɓatawa. Shi yasa wani hadisi yake cewa duk wanda ya yi aiki ba tare da sani ba zai zama ɓarnar da ya fi gyaransa. Kuma haka abin da ke faruwa kenan a kowane al'amura na rayuwa. To shine ake cewa yajibu ada'ul miqdar alwajibi min at-talbiyati bi suratin sahiha. Ita wannan talbiya din wajibi ne a yi ta da sifa ingantacciya kamar da yadda kabbara harama take a sallah. Fa in kana ada'uha ghayra sahihin wajaba alaihi an yata'allama. Idan mutum ya zamanto zai yi ta amma ba da furuci mai kyau, kamar yadda na ba da misali, ya ce maimakon ya ce labbaika ya ce labbaika, maimakon ya ce lahumma ya ce la umma, wani abu makamancin haka, to a nan dole ne mutum ya je ya koyi yadda zai yi ta daidai. Sannan idan ba zai iya koya ba sakamakon wasu bakinsu da nauyi, wani lokacin yaren mutane ne musu tasiri. Kamar misalin mutum ne Bahaushe, watakila da abubuwan da yake da ha ɗin nan sai ka ga mutum in zai ce Bukhari sai ya ce Bukhari, ko kuma ya haƙura ya ce Buhari ya huta ma gaba ɗaya. To ko kuma wani abu da ya shafi ha, wato irin na ha ƙarami da muke cewa, sai mutum ya zo ya ce alhamdulillahi misali, da ha ta alhamdu da kuma waccan ha ta haƙuri bai bambance ba. To yare yakan sa mutum haka saboda wala ila a yaren mutum ba shi da wannan lafazin. To shi waɗannan ayyuka na ibada me ake so? Sai ka zo ka zauna ɗan tirenin in kai sai ka ga ka iya furucin domin ka je ka yi su daidai, ka samu ladan da ake nema a ciki kuma ka sauke nauyinka. Za ka ce to mutumin da ba zai iya koya ba Sakamakon wasu saboda nauyin bakinsu, wasu in suna wasu yaren za su shekara suna mu'amala da wasu a wani yaren, amma sai ga kuma yaren bakinsu, harshensu ya ƙi karaya, harshensu ya kasa karyawa ya koyi yadda wannan yaren yake. Musamman wasu ɗin sai kaga cewa wani in za duk abin da za ka yi masa ba zai iya cewa labbaika Allahumma ba ko labbaika Allahumma humma ɗin nan, zai ce la umma ko wani abu makamancin haka. Kamar misali mata wasu ne ghairil maghdubi alaihim wala dhallin, wasu zaka ga sun ce ghairil maghrubi, wasu ghairil maglubi, haka wasu zaka ga wala lali, wasu wala haka haka wasu suke, ko kuma wala ralin. Kaga nan mutum dole da koya zai yi. Idan mutum ya koya, ya training, ya gwada kansa a hankali, sai ka ga mutum ya saba ya iya. To shi ma wannan al'amari na aikin hajji dole ne wannan talbiya ɗin ba ƙaramar abu ba ce, kaman kabbara harama ce a sallah. Dole ka iya karanta ta daidai. Idan kuma lokaci ya ƙure mutum ba zai iya ba, ba zai iya yin koya ɗin ba, babu yadda za a ya tafi kuma bai iya ba. Wataƙila ƙasarsu ko garinsu ba a yi musu semina. Kamar mun ga ƙasar da kawai in an zo kawai sai lokacin wani lokacin ko Zulhijja ko sai watan Zulqa'ada ma ya kama suke fara rajista. Gwamnati ba ruwanta da tsare-tsarensu na aikin haji. Agent za su shirya su ɗauko hayar jiragen da za su yi, kawai shikenan waɗanda suka yi registration na aikin haji kawai shikenan sai su zo sai a kwashe su a tafi da su. In sun tafi ma ba su san me ake aikin hajjin ba. Wanda ya sani a gidansu ya sani, wanda bai sani ba gwamnatinsu ba ta da wani tsari akan abin da ya shafi aikin haji. Akwai waɗannan suna nan da dama. To saboda haka idan mutum ya zo ba zai iya wannan aikin hajji, ba zai iya wannan lafazin talaffuzi yadda ya kamata ba, to shi kenan aka ce talaffaza biha kaifa ma yaqdir. To Allah baya ɗorawa abin da ba zai iya ba. Ya koya ya kasa koya, ya yi rehearsal, ya yi ya kasa, ya yi ba maƙogaran nasa, bakin nasa ba zai iya faɗar humma ɗin nan ba, sai dai ce umma. To shi kenan sai a ƙyale shi haka. Allah ta'ala sai aka ce wa in, amma duk da haka aka ce mutum dai kada ya bar koya ɗin. Idan kuma ya zaman ba zai iya koya ɗin ba, ya yi ya kasa, to shi kenan ya zo ya talbiya duk yadda ta zo ya yi ta yadda ya iya. Amma aka ce an so a irin wannan yanayi gaskiya ya samu wani ya yastani ba, an yastani ba ma zalika, ya samu wani ko dai ya masa tabarru'i, ya ce zai masa talbiya a madadinsa, sai ya masa labbaika Allahumma labbaika da ƙudurin cewa ya yi ta ne a madadin wane, na'ibi kenan. To wannan a ihtiyadi na mustahabi shine abin da ya hau kansa. Sannan tana iya mutum ya ce to a ita talbiya ɗin nan, to idan mutum ya yi ta fa, to kamar yadda idan mutum ya zo zai yi sallah, ina ba da misali ne don a fi ganewa, saboda isa sallah ɗin nan yau da kullum kowa ya saba ana yin ta. Idan mutum ya zo yin sallah bai yi kabbara harama ba, bai yi takbiratul ihrami ba, kawai sai ya zo ya tsaya alhamdulillahi rabbil alamin ya kama karatu, to kaga wannan sallar sa bai ta yi ba. Saboda me? Akwai mukulli, akwai ki na shiga cikin sallar nan, shine takbiratul ihram, kabbarar harama. Wato idan ya ce Allahu akbar da nufin ya buɗe sallar nan kabbarar harama, to daga nan ya fara sallah. Amma da zai zo kawai ya fara Fatiha, shikenan wannan sallah tasa ba ta yi ba a fiqhu na makaranta ta Ahlul Bait. Saboda me? Saboda ita wannan kabbarar rukuni ne na farko daga cikin rukunan sallah. To shi ma aikin hajji wannan kabbar, wannan talbiya din a matsayin kamar waccan kalma, shi ake man taraka talbiyata an amdin batala amalu. Idan mutum ya zo yana sane ce kai ba sai mai kawai dan labbaika Allahumma labbaika, ka san wasu wani lokacin suna ganin kawai kamar furucin ne, kamar lafazin ne, ha tsari ne na musulunci da aka tsara. Ko idan ya zo yana sane bisa ganganci ya bar talbiya, to fa aikin sa ya ɓaci. Amma idan mutum mantuwa kuma fa yayi, sai aka ce fa in nasiha wa tadhakkara ba'da itmami manasikil hajji aw ba'da al-wuqufaini aw fi makanin la yumkinuhu tadarukul hajji sahha amalu. Amma idan mantuwa ce mutum yayi Bai yi talbiya ba, ya sanya kayan ihrami, ya yi komai ba, ya manta. Wataƙila shauƙin alhamdulillah yau gashi shi ma ya sanya kayan ihrami ya sa ya manta. Wani lokacin farin ciki, musamman in ya je yana ganin fa yanzu ne alhamdulillah na zo ƙasa mai tsarki, zan je in ga ɗakin Allah. Wataƙila bai je Madina bai ce daga nan fa shikenan, ko bayan hajji za mu je Madina mu ziyarci Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Farin ciki sai ya sa ya manta. Muƙaddara yanzu ya manta. To idan ya manta sai aka ce wa zahiru ilhaqul jahil bil hukmi bin nasi. Sai aka ce da kuma wanda ya manta da wanda ya manta da wanda ya manta da kuma wanda bai san hukuncin ba, ya je aikin hajji, an zo miƙati, an sa kaya za a shiga, za a sa kayan, an sa kayan ihrami za a shiga cikin Makka ya umara, sai ya zo bai yi talbiya ba. Me dalilin sa bai yi talbiya ba? Ya manta. Ko kuma me dalilin da ya sa bai yi talbiya ba? Bai san wajibi ne sai an yi talbiya ba. To a nan sai aka ce to duk aikin hajjin su yayi, da wanda ya manta da wanda menene da wanda kuma bisa jahilci ne bai san hukuncin ba. Amma mustahabbi ne ɗin da wanda ya manta bai talbiya ingantacce, bai yi talbiya ba, da kuma wanda ya jahilci wajibi a talbiya, to mustahabbi ne su sake aikin hajji wata shekarar. Shine an so su sake wannan aikin hajjin. Kaga kenan wannan talbiya din ashe ba ƙaramin aiki ba ce. Wataƙila a lafazi ka ji ta an ce labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, ko minti ɗaya bai ba za ka karanta. Amma idan kai wasa da ita bisa ganganci ka bata, aikin hajji yana iya lalacewa. Saboda ana nuna min cewa lokaci yayi da za mu je takaitaccen hutu, to idan mun dawo sai mu ɗora, a biyo mu. To masha Allahu, muna godiya ga Malam Abdulrahman El Bashir da waɗannan daɗaɗɗen yabo na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ya gabatar. Kamar dai kafin mu tafi hutu muna magana akan abin da ya shafi wannan hukunce-hukuncen aikin hajji, amma yanzu lokaci ne da aka buɗe layi, akwai namba da za a iya kiran mu kai tsaye domin tambaya ko kuma dai wani ƙarin bayani ko wata magana daban. Wannan namba kamar da aka saba ita ce 07002097171 ga waɗanda suke cikin Najeriya. Waɗanda kuma suke wajen Najeriya za su iya sanya 007020907171. Za a iya kira kai tsaye kuma za a iya turo saƙo na SMS, wato ta ita dai wannan namba. Kuma muna ba da haƙuri dai WhatsApp da ya ɗan sami 'yar matsaloli, har yanzu waɗannan matsalolin ba a warware su ba, amma muna sa ran Allah ya yarda nan da ba da daɗewa ba za a warware waɗannan matsaloli insha Allahu ta'ala. To akwai wasu tambayoyi kamar da muka faɗa, lokaci ne na kiran waya kuma za a iya turo tambayoyi. Akwai waɗanda sun turo mana da tambayoyi kai tsaye kenan. Kamar misali akwai wata baiwar Allah a nan da take cewa, da take magana to wai malam, menene hukuncin matar da tana al'ada tana yin kwana 6, amma kuma daga baya yanzu ta tsinci kanta kwana 6n yayi amma kuma wannan jini bai ɗauke ba. To menene hukuncin wannan da ya ɗoru akan kwana 6? To amsa a nan ita ce, idan mace tana da ayyanannen lokaci da take yin al'ada, sai jinin nan ya zo mata a wannan lokaci kuma tana da adadin da kwanaki da wannan jinin yake, sai ya zamanto ya yi adadin da ya saba yi amma kuma ya ɗora bai ɗauke ba. To a nan shine za ta saurara ta gani. Tana yin kwana 6 sai ya zo ya ƙara kwana 1 7, ya ƙara na 8, ya ƙara na 9, ya ƙara na 9. Bayan ya ƙara na 9 in ya je kai ya yi na 10, to in ya ɗauke a wannan lokacin sai ta ce to duka wannan kwana 10 to shi kenan jinin al'ada ne. Yanzu dai an samu matsala, lissafin nan nata a wannan lokaci adadin kwanakin da yake ya samu tangarɗa. To amma idan ya haura kwana 10, To shi kenan daga nan za ta ce to wannan ya nuna iya kwana 6 nan da ta saba yi, to shi kenan shi ne al'adarta. Amma kwanakin da suka ɗoru daga kan kwana 6 nan har sama da suka kai har sun wuce kwana 10, duk za ta yi musu hukunci da cewa jini ne na al'ada, ba jini ne na haida ba. Allah ya sa mu dace. To akwai wani da yake tambaya a nan, yana magana cewa na'am, yana tambaya shi ma daga Najeriya, yana ce assalamu alaikum wa rahmatullah, malam barka dai, muna jin daɗin waɗannan shirye-shirye da kuke gabatarwa. Allah ya saka muku da alkhairi da dukkan malaman alwilaya baki ɗaya. Malam da Allah ina da tambaya, ita ce, menene hukuncin wanda idan ya je aikin hajji zai je ya hau, wato menene hukuncin hawa wannan dutse na gari Hira ga wanda yake ya je aikin hajji? To shi waɗannan mu a wajenmu ba wai matsala ba ne. Idan ka je aikin hajji sai ka tafi ka je ka hau wannan da suke ce masa Jabalun Nur kenan in ban manta ba, Jabalun Nur, wato wannan dutsen haske, dutse wanda a can tsololuwarsa a can sama akwai kogon Hira, kogon da tarihi ya tabbatar cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana zuwa wannan waje yana yin ibada har lokacin da, wato kafin a aiko shi har zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo mala'ika Jibrilu a gare shi domin ya bayyana kansa a matsayin annabi na wannan al'umma. To hawa wannan dutse na farko ba haramun ba ne, kamar waɗanda suke ganin cewa a wannan hawa dutse ba wani bid'a ne, wa ya ce ka je ka in ma ka je ka faɗo ko wani abu to shi kenan ka je wajen bid'a ka faɗo. La la la, mu ba haka ba ne. Balma na farko shi in muka kalle shi ta fuskoki daban-daban. Fuska ta farko, mu kalle shi a matsayin abin tarihi. Wannan a matsayin abin tarihi, abin da aka ce ga wani mutum wanda ba a yi mutum irinsa ba, wanda tarihi bai taɓa nuna irin wannan mutumin ba, cewa shi ne fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ya rayu a wani lokaci yana da kuma ya zo da wannan musulunci. Yanzu akwai mabiya musuluncin nan sama da biliyan a cikin duniya. To idan aka ce dan mutum ya je ko a matsayin tarihi ya je ya ga wannan guri, Allah ya ce qul siru fil ardi, ku yi tafiya a ban ƙasa. Wannan zuwa wannan gurin ya zama misdaƙi ne na wancan, babu wata matsala a kai. Balma in mutum ya yi don ya ƙara samun wa ya ƙara gane ayoyin Allah, to yanzu ya yi abin da zai samu lada sosai. Wannan janibi kenan. Abu na biyu, cewa wannan fa gurbi ne na Muhammadun Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wannan Jabalun Nur, wato da shauƙin fa wannan guri ne wanda fiyayyen halitta annabin rahma Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama ya je ya zauna a wannan gurin, ya yi bauta, ya yi ibada. To mu wannan gurin yana daga cikin sha'airullahi a wajenmu, yana daga cikin guraren da ya kamata a girmama su da girmamawar manzon Allah. In ka je ba dutse ka girmama ba, manzon Allah ka girmama, saboda guri ne wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya shiga yayi ibada. To mu ma muna sa ran mun shiga mun yi sallah a wannan gurin raka'a biyu ne ko sama da haka, to albarkacin wannan bawa manzo sallallahu alaihi wa sallama da yayi ibada a wannan waje, to mu ma za mu samu wannan albarkacin. Wannan sallah da muka yi za ta karɓu fiye da in mun yi ta a wasu guraren ba wannan ba, saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Don haka ba mu da wata matsala da wannan. To mu ƙara tunatarwa da cewa layi abu ɗaya yake, za a iya kiran waya kuma za a iya turo da saƙo SMS. Layin dai shine 07020907171, ko kuma waɗanda ba a cikin Najeriya suke ba sauran ƙasashe za su fara sawa wato 0070 209077171. Waɗannan su ne lambobin da za a iya kira kai tsaye, kuma za a iya turo saƙonni na SMS ta waɗannan lambobi insha Allah, ta wannan namba ɗin insha Allah. Akwai wani mai tambaya Da yake ce, assalamu alaikum malam, barka da warhaka, da fatan kuna lafiya. Da Allah ina da tambayoyi kamar haka. Wai shin mutum idan an ba shi kyautar kuɗi, wajibi ne sai ya fitar da humusi a wannan kyautar da aka ba shi ko kuwa? To amsar wannan magana ita ma ita ce cewa shi a fatawa ta kamar irin su Sayyid Ali Khamenei hafizahullah shine idan hiba, alhiba babu humusi a cikinta, domin shi daga cikin abin da aka ɗauka cewa unwanin dukiyar da za a fitar wa humusi shine dukiyar da ta zamanto cewa an same ta ne ta hanyar takassub, ta hanyar nema aka same ta. Amma kamar abin da ya shafi ba mutum ba zuwa ya nema ba, ba kasawa ya aka siya ba, ba wani aiki ya aka biya shi ba, a'a, kawai kana zaune sai wani ya maka ya dunƙulo sai ya baka kyautar kuɗi. To waɗannan kuɗaɗe ɗin da aka baka kyauta, to ba wajibi ne ka fitar da kumusi a cikinsu ba. Don haka kumusi baya hawa kan dukiya da aka ba wa mutum kyauta, kamar yadda fatawar Sayyid Ali Khamenei ita tabbatar a nan. Tambayan nan shi kuma wannan malam yake cewa, assalamu alaikum, sunana Alhaji Salisu daga Najeriya. Malam, da Allah ina da tambaya, shin menene hukuncin aikin hajji wanda iyaye suka biya musu? To ala ayyi halin waɗannan 'ya'ya waɗanne iri ne? Idan 'ya'ya ne waɗanda suke wato baligai ne, sun kai sinnu takalifi, sun kai sun balaga, to idan iyayensu suka biya musu aikin hajji, suka je suka yi wannan aikin hajjin, to wannan aikin hajjin sun yi hajjatul Islami kenan, sun yi sauke farali kenan. Aikin hajjin su inda sun kiyaye duk sharuɗa, to shi kenan aikin hajjin su a matsayin hajjin musulunci sun sauke farali. Daga baya dan sun samu kuɗi ba wajibi ne a gare su su je aikin hajji ba. Amma idan yara ne waɗanda ba su balaga ba, to kaga a nan idan sun balaga sun kai sunnu takalifi, wannan hajjin da suka yi suna yara bai wadatar ba. Sai bayan sun balaga idan sun samu sukuni na aikin hajji, to wannan wajibi ne su je su sauke farali su yi wannan aikin hajji. Wannan kuma yana tambaya cewa, malam assalamu alaikum, sunana Zainab. To wannan cewa sunana Zainab, shin malam menene hukuncin wanda aka ɗauke shi a matsayin zai je ƙasar Saudiya ya aiki, shin wajibi ne ya aikin hajji? To a nan shine babu bambanci, ai muka faɗa cewa aikin hajjin nan wanda ya sami iko ne, ko da kana cikin Saudiya wataƙila ba lalle ne ya zama ka sami ikon kai aikin hajji kuma sannan ka zo kai umara ba, ba lalle ne ya zama mutum yana da iko ba. Idan muƙaddara bayan ya je can yana ta aikace-aikacensa kuma sai ya zama mustaɗi, ya sami ikon da yanzu zai iya yin umara daga nan inda yake, ko kuma zai iya yin aikin hajji wato na tamattu'i kenan daga nan inda yake, to a nan wajibi ne ya je ya aikin hajjin, ba shi da wata matsala a nan. Na'am. Amma idan bai sami iko ba, to shi kenan wataƙila ya je kullum yana fafutuka da ƙyar ake samu, ko kuma ɗan abin da ake samu ma baya isa, balantana a ce an tara, balantana a ce an yi wani abu na aikin hajji, to a nan aikin hajjin ba wajibi ne a kansa ba. Saboda me? Saboda shi ba mustaɗi ba ne. Shi kuma aikin hajji ya ɗori ne ga ainihin wato iko, idan mutum ya samu ikon yinsa. Sannan akwai mai magana shi ce, assalamu alaikum malam, barkan ku dai, muna jin daɗin shirin ku. To malam barka ka dai, madalla da kake jin daɗin waɗannan shirye-shiryen. Mai tambaya na gaba kuma yana cewa, assalamu alaikum malam, ina wuni, barka dai, da fatan kuna lafiya. Da Allah ina da tambaya akan wannan shiri na aikin hajji. Shin shi ma idan mutum shi yana bai aure ba, yana da kuɗin da zai aikin hajji, shin Zai iya yin aikin hajjin? To amsa nan shine na'am. Ai idan bai yi aure ba kuma baya jin cewa yanzu larura ce a gare shi sai ya aure. Akwai waɗanda su suna ganin ba zuciyarsu ma ba damuwa ce da sai sun yi auren ba. Ba su da wata matsala in sun je sun yi aikin hajjinsu sun dawo, su ba sa jin za su faɗa wani sabo kuma ba su da matsala, ba su ma damu, su ne ma ba sa son su yi auren. To a nan idan mutum haka ne, to wajibi ne inda ya sami iko na aikin hajjin nan ya je aikin hajji. Inda aka ce ba idan inda aka ce wato ainihin wajibi ne, inda mutum ya zamanto ai yanzu ya zamanto cewa idan bai yi aure ba to zai iya faɗawa haramun. A nan sai aka ce to aikin hajji bai zama wajibi a kansa ba, ya je auren kada ya je ya aikata haramun. To shi ne abin da ake faɗa. Amma idan shi akan kansa ya ji bai damu da aure ba, ba shi da matsala, ba zai afka haramun ba, to shi kenan wajibi ya amfani da wannan kuɗi ya je ya sauke farali. Saboda ana ɗaga min hannu cewa lokaci ya yi, to a biyo mu in mun dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. To masha Allah, muna godiya ga wannan sha'iri na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Malam Shamsu Abu Ismail, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara basira. To muna dai ƙara sanarwa cewa layi a buɗe yake, lambar ita ce 07020907171 ga wanda suke cikin Najeriya, wanda kuma suke wajen Najeriya za su sa wato 0070209071171. Wannan su ne lambobin da za a kira domin tambaya ko neman ƙarin bayani a cikin wannan shiri, kuma za a iya turo saƙo ta SMS insha Allahu ta'ala, in ya zo za a su gani. Na'am. To muna dai amsa tambayoyi na masu kallo da suka turo. Daga cikin tambayoyin da suke da alaƙa da wannan shiri akwai mai tambaya cewa, Malam, menene hukuncin wanda ya yi wancan aikin hajji na ƙirani wanda kuka faɗa, maimakon ya yi aikin hajjin tamattu'i tun da shi ba mazaunin Makka ba ne? To a nan mun faɗa a baya cewa shi mutumin da aikin hajji na tamattu'i ya zama masa wajibi, bai halatta a gare shi ya koma ya yi wani aikin hajji na ifradi ba ko kirani. Na'am, an ce idan da larura, wacce daga cikin larura shine macen da al'ada ta same ta, shine ya zamanto ba za ta ɗauke mata ba har ta iya yin umara sannan kuma a fara Arfa, wato kafin jinin ya ɗauke mata to har lokacin Arfa zai yi. To shine nan aka ce to ita sai ta yi uduli, maimakon hajjin tamattu'i sai ta koma sai ta yi aikin hajji na ifradi. Da kuma mutumin da ya isa Makka amma lokaci ya ƙure masa, ba da wuri ya isa Makka ba, yanzu ba zai iya zuwa ya yi umara ba ya kuma iya riskar aikin hajji ɗin. To a nan ma shi ma aka ce to wannan shi ma ya halatta gare shi ya yi uduli daga aikin hajji na tamattu'i zuwa aikin hajji na ifradi. Amma idan ba haka ba, mutum kawai shi ne ya ga dama aikin hajjin tamattu'i ya hau kansa sai ya ga dama ya yi ifradi, to kaga wannan aikin nasa bai yi ba, dole ne sai ya yi wannan aiki na tamattu'i wanda aka ɗora masa. To akwai kuma wata tambaya ɗin shi ma daga Malam Musa. Na'am, daga Malam Musa yana cewa salam malam, barka dai, da fatan kuna lafiya, muna jin daɗin shirye-shiryenku, Allah ya saka da alkhairi. To kai ma Allah ya saka maka da alkhairi, Allah kuma ya amfanar da mu da abin da muke karantawa. Ko wata malama Husaina ita ma ta turo da tata gaisuwa ɗin, tana cewa malam mu ne muku Allah ya saka da alkhairi. To mu ma mu ne muke Allah ya saka da alkhairi. Akwai kuma malam, akwai Alhaji Uba, shi ma yana malam assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan kuna lafiya malam, Allah ya saka muku da alkhairi.
Wannan ƙoƙari da ake, Allah ya biya a gaban Manzo sallallahu alaihi wasallama. To muna godiya sosai duk dai waɗannan da suke turo da saƙonni na gaisuwa da ƙarfafawa, to muna gaishe su, su ma kuma muna godiya, muna amsa wannan gaisuwa da suke mana, muna gaishe su. Akwai wannan bawan Allah Alhaji Tukur. Alhaji Tukur yana cewa salamu alaikum malam, barka dai da fatan kuna lafiya. Malam, da Allah ita umara mufarada ɗin nan, menene bambancinta da umara ta tamattu'i? To ita umara ta tamattu'i, kamar da muka faɗa, umara aikin hajji ne wanda ya shafi tana daga, wato ita ce ɓangare na farko na aikin hajji na tamattu'i. Wajen aikin hajji tamattu'i kuma ya wajaba ne akan wanda tsakanin gidansa da garin Makka akwai nisan kilomita 90, kamar yadda fatuwar Sayyid Ali Khamenei ya bayyana. To wannan shine aikin hajji tamattu'i ya hau kansa. Shi kuma kamar yadda muka faɗa, za ka fara yin umara ne, sai kuma ka bari lokacin sanya kayan ihrami na aikin hajji yayi, sai ka sanya. In ka yi shi kenan yanzu ka yi aikin hajji tamattu'i. Ita kuma umara mufarada shine mutumin da yake mazaunin Makka ɗin wanda duna 90 kilomita tsakaninsa da Makka nisan bai kai kilomita 90 ba, to wannan zai yi aikin hajji ne na ifradi ko kuma ƙirani. Don haka ifradin nan shine ma'ana ana raba umara da hajji. Shekarar da ya sami ikon ya aikin hajji kawai sai ya aikin hajji, kuma shekarar da ya sami ikon ya umara kawai sai ya yi umara. Yauwa, wannan dai a taƙaice kenan. Sannan ita umara ta tamattu'i babu ɗawafin nisa'i a ciki, amma umara ta hajji ko kuma umara mufarada, to ita kuma akwai, babu, wato ita akwai a wannan a cikinta kenan akwai ɗawafin nisa'i. Umara ta tamattu'i babu ɗawafin nisa'i, amma umara ta ifradi akwai ɗawafin nisa'i a cikinta. Ko da kuwa wannan umarar ta mustahabi ce. Misali, akwai lokuta da za mu ga mutane daga ƙasashe daban-daban suna tafiya yin umara mufarada don yin istihbabi. Na'am, idan mutum ya yi umara mufarada don istihbabi babu matsala a tare da shi, zai samu wannan lada. Amma in dai ya yi ta mufarada ɗin nan, to dole sai ya yi ɗawafin nisa'i. Ma'ana shi aikin hajji yana da wata sifa. Idan an ce yanzu umara ce kake yin ta ta mustahabi, to umaran nan da kake ta mustahabi, to ayyukan cikinta tunda ka ɗamfari da wannan mustahabi ɗin, amma ayyukan cikinta kuma wajibi ne sai ka kiyaye. Ma'ana idan mutum yanzu ya zo ya sanya kayan ihrami saboda wannan umarar ta mustahabbi ne, to ya haramta a gare shi ya aikata aikin da aka haramtawa wanda ya sanya kayan ihrami. Idan mutum ya tafi yin umara ta mustahabbi, to dukkan wani abu da ya hau kan wato wanda ya sanya kayan ihrami na aiki na wajibi kenan, aikin hajji na wajibi ko mara wajibi, to yanzu kai ma dan kana mustahabbi ba za ka ce a'a ai ni mustahabbi nake ba, ba sai na yi kaza. A'a, matuƙar ka ɗaukan ma kanka za ka yi wannan aikin hajji ko kuma umara ta mustahabbi, to wajibi ne kuma ka kiyaye duk abubuwan da suke cikinta. Kamar misali, mutum ne yana so ya zo ya yi sallah ta mustahabbi, sai ya ce to tunda ni sallah zan yi ta mustahabbi ba zan yi ruku'u ba, bari kawai na kabbara harama sai na tafi na sujada. To kaga duk da cewa sallah yake yi ta mustahabbi, amma tun da ya ɗaukar wa kansa zai yi wannan sallah ta mustahabbi, to zai yi sallan nan yadda ake yin ta, a yi kabbara harama, a yi karatun Fatiha da sura, sannan kuma a je a yi ruku'u, a yi sujada daidai yadda ake yin sallah. Na'am. To akwai wasu da sun ɗago hannu suna gaisuwa, malam assalamu alaikum. To malam muna amsawa. Kada a manta dai ana gaya muku cewa lalle layi a buɗe yake, za a iya kiran waya kuma za a iya turo saƙo na SMS a ce shi wannan layi 07020907171, wanda kuma ba cikin Najeriya suke ba za su kira 007020907171. Wannan ita ce namba da za a kira ko kuma a turo saƙo don neman Ainihin ƙarin bayani, saƙo ta SMS. To akwai wani bawan Allah Abdulkarim, Malam Abdulkarim yana ce assalamu alaikum. To masha Allah, ana ce akwai kira. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka dai.
To barkan mu dai, masha Allah.
Dama ina kallon shirye-shiryen ku ne, muna godiya.
To madalla, madalla, mu ma muna. To masha Allah, ya sunan malamin kenan?
Sunana Isa Yahaya daga nan Gwalan.
To Malam Isa Yahaya daga Gwaran bar, mune muku fatan alkhairi, mune muku barka da shigowa wannan shiri.
To na gode malam.
To madalla, muna godiya. Babu tambaya kenan dai, an zo a gaisha kenan a zumunci.
Eh, a dama na kira godiya, dama kamar mu da za mu je.
Na'am. Na'am. Eh, kaman ku je mu ta waya, na kaman sautin TV yana shigowa, ku ɗan je mu ta waya sai mu fi jin ku. To akwai wani kira ɗin, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, da wa muke magana?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam, barka da wa muke magana?
Abdullahi Damma.
To Malam Abdullahi, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam Malam Abdullahi, in kana jin mu kayi magana, mu muna jin ka. Wataƙila network ya hana, ya sa kai baka jin mu, amma mu muna jin ka.
Alhamdulillah, sunana Abdullahi Damma daga Bauchi.
To Malam Abdullahi, barka dai, da fatan kuna lafiya.
Gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryen ku kuma muna jin daɗin kasancewa tare da ku.
To masha Allah, alhamdulillah. Madalla. To mu ma muna jin daɗin kasancewa da ku Malam Abdullahi daga Bauchi. Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da muke karantawa. Na'am. Na'am, kamar Malam yana kan layi ko? Alo, salamu alaikum. Kuna jin mu ne?
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawwa, to na'am, bismillah, ku ci gaba da magana malam, muna jin ku.
A wannan shiri gaskiya yana matuƙar ɗaukan hankalin mutane saboda a duk abin da za a kira ko kuma ka saurara ka gyara addinin ka kuma gyara yanayin fiƙihun ka, musamman a wannan masarautar Jafariya.
Na'am. Na'am.
Gaskiya abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci a gare mu.
To masha Allah. To masha Allah, alhamdulillah.
So muna fata Allah ya kare mana gidan talabijin ɗin Alwilaya.
To madalla, to madalla, muna godiya sosai da wannan ainihin ƙarfafa gwiwa da kuka yi. To masha Allah, muna godiya. Madalla. Masha Allah, muna godiya sosai. To na'am, to akwai masu gaisuwa da suka ƙara turowa. Waɗannan waɗanda suke ta turo min saƙo ne direct ta wayata, to shine mukan ɗan kakkaranta. Sakamakon shi WhatsApp ɗin TV ɗin ya ɗan samu matsala, amma dai insha Allahu ana ta ƙoƙarin a warware ita matsalar. Yauwa, yawanci waɗanda suka turo min ne direct, wasu ma ana cikin program ɗin. To ala ayyi halin muna ɗan karanta saƙonsu. Nan ma ga wani bai bawan Allah yana cewa malam assalamu alaikum wa rahmatullah, muna kallon shirye-shiryenku kuma muna jin daɗi. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ji ƙan magabata. To muna godiya sosai Malam Hashimu kenan ko? To muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi kai ma, kuma mu ma muna jin daɗi da kake kasancewa tare da waɗannan shirye-shirye na Alwilaya TV. Akwai wata malama Rakiya kenan ko Rakiya, ta ce salamu alaikum akramakallahu, ina wuni, da fatan kuna lafiya, ya ɗawainiya. To alhamdulillah, mun gode Allah. Malam, da Allah a sa ni a addu'a, ina da matsaloli kuma ina so da Allah a taimaka min da addu'a da zan yi. To ala ayyi halin, Mune miki addu'a, Allah ta'ala ya san matsalolinki, Allah ya warware miki, Allah ya biya miki bukatunki na alkhairi don arziki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu ma muna kamun kafa da arzikin Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah ya san matsalolinmu, ya san bukatunmu. To ba da kowa muka yi kamun kafa ba, muna kamun kafa da Annabi da iyalansa. Allah ka san bukatunmu, ka biya mana. Ko a nan muka tsaya malama, muna gaya miki ko da yaushe in za ka yi addu'a, malamai suna faɗa daga cikin sirrin amsa addu'a, kafin ka fara kai salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, a tsakiya kai salatin Annabi, a ƙarshe kai salatin Annabi. To da izinin Allah ta'ala duk addu'ar da aka yi aka buɗe ta da salatin Annabi, aka rufe ta da salatin Annabi, to wannan addu'a Allah ta'ala zai amshe ta saboda arzikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka kenan sirri ne na yin addu'a, kai ta salatin Annabi. Ko salatin Annabi muna da riwaya da take cewa man lam yaqdir ala ma yukaffaru bihi dhunubihi falyukthir min as-salawati ala Muhammadin wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ko zunubi ne. Na'am, bismillah. To bismillah, alaikum assalam. Yawa.
Ana magana da Lawan Sabon Jini daga Fitar.
To bismillah, barka dai, da fatan kuna lafiya. Na'am.
Muna murna da wannan shirye-shiryen da kuke yi.
To masha Allah, malam Lawan, madalla.
Allah Ubangiji ya ƙara arziki. Allah ya ƙara ilimi.
Ilahi Ilahi amin, malam Lawan. Madalla. Na'am. To masha Allah, malam Lawan, muna godiya sosai. To ina faɗan cewa ko da zunubi ne, saboda wani lokacin daga cikin abin da ke hana amsa addu'a akwai yawan zunubi. To wannan yawan zunubin sai ka ƙone shi, sai ka ringa salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Bi idhnillahi ta'ala arzikin manzo za mu ci, kuma shi muke ci, kuma shi muke fata mu ci a gobe kiyama idan Allah ya azurta mu da ganinsa a duniya da lahira. Saboda haka wannan salati na Annabi sirri ne na biyan buƙata. Ayatullah Bahjat yana wata magana yake cewa wallahi na juye, na duba, na bincika, na karaɗe, ni ban ga wani zikiri da ya fi salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallama falala ba. Ya ce na a iya bincikensa Ayatollah Bahjat ya ce shi bai ga wani zikiri da za ka yi wanda ya huce salatin Annabi ba. Saboda shi salatin Annabi Allah da annabin ka haɗa, ka kira Allah, wato tsantsar tauhidi, ka ce Allahumma, ka kira Allah, ka roƙi Allah, mana ya Allah, ka roƙi Allah, sai ka ce Allah ka yi wa wanda ka fi so fiyayyen bayan ka ɗinnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, to ka yi masa salati. Allahu akbar. Da kuma alayensa. To ka haɗa Allah, ka haɗa da Annabi da kuma iyalan Annabi, to ai duniya da lahira kenan. Saboda haka salatin Annabi mu riƙe shi. Ayatollah Bahjat ya faɗi kuma wata salo na addu'a abin da ya shafi in dafa'i ne, cewa mutum zai iya karanta Ayatul Kursi ƙafa 5. In ya karanta Ayatul Kursi ɗin nan ƙafa 5 sai ya busa, wato busawa zai ba tofa. Misali in ya karanta Allahu la ilaha illa huwa zuwa ƙarshe, in ya kafa karanta sau 5 sai ya haka ya busa, cewa da izinin Allah ta'ala Allah zai kare shi daga ainihin wato sharrin masu sharri, musamman abin da ya shafi na sihiri ko aljani ko wannan. To muna fatan Allah ya mana tsari. In neman biyan buƙata ne daman shi ma abin da ya shafi jalabi buɗi, to salatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana da matuƙar muhimmanci. Mutum ya ɗauka ya ce zan yi salati 1000, wannan salatin Allah na yi shi ne hadiya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Kai kuma wannan hadiya da ka baiwa Annabi, me kake nema a gurin Annabi? Shi kuma ya shige maka gaba, Allah ta'ala ya biya maka bukatunka saboda arzikinsa. Wannan insha Allah za a ƙara samun biyan buƙata. Muna roƙon Allah ya biya mana bukatunmu saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma akwai wasu dai da suka yi gaisuwa su ma, wani ya ɗaga hannu salam, to mu ma muna maka sallama.
Ga wani shi ma ya yi sallama, assalamu alaikum, Allah ya saka da alkhairi. To shi kenan, Allah ya saka mana da alkhairi tare da mu baki ɗaya da sauraro da aka yi da mu da muka yi bayani kurakuranmu Allah ya fi mana. Akwai wani bawan Allah shi ma ya ce salamu alaikum malam, barkan ku dai da fatan kuna lafiya. Da Allah ina za mu ringa samun waɗannan karatuttuka naku da kuke? To ala ayyi halin akwai YouTube na ita wannan TV, akwai Facebook, akwai TikTok, akwai hanyoyi daban-daban. Na'am. To bismillah. To an ce akwai kira amma ya yanke. Saboda haka akwai hanyoyi daban-daban da za a iya samun shirye-shiryen nan. Kawai mutum zai rubuta Alwilaya TV Hausa zai samu a YouTube. In ya sa Alwilaya TV Hausa zai gani, zai ga wannan tasha. Haka nan in ya duba a TikTok ma in ya rubuta Alwilaya TV Hausa, haka nan abin da ya shafi Facebook in ya sa Alwilaya TV Hausa, to insha Allahu zai ga wannan tasha ɗin. Musamman YouTube ana sa cikakkun shirye-shirye na wannan insha Allah. To bismillah, ce akwai kira.
Ni ne Isa Yahaya wanda na kira ɗazu daga nan jihar Adamawa.
To Malam Isa Yahaya daga Adamawa, barka dai. Na'am.
To dama ina son yi tambaya ne.
To Allah ya sa mun sani.
Wa malam.
Na'am.
Kamar mahajjata da ke tafiya Makka suna sa haƙorin Makka.
Na'am.
Waɗansu malamai suna mana wa'azi akan haƙorin Makka sa shi babu kyau.
To
shi ne muke so bari mu tambayi malami da sa zobe na azurfa.
To mu a wajenmu wannan haƙori na Makka da ake sawa babu wata matsala. Ba wani laifi in mutum ya sa shi, bai aikata laifi ba, ba haramun ba ne. Yauwa, wannan kenan. Abin da ya shafi kuma sanya zoben azurfa, mu a wajenmu sanya ita wannan zoben azurfa muna da ainihin maganganu na malamai, kai har ma da wasu riwayoyi. Yanzu ba ina so in ce riwayoyin sun inganta ko ba su inganta ba, na muhimmancin zoben azurfa da kuma fa'idojinsa. Yana ma da fa'idoji, kuma sanya shi a zoben azurfa, ka sanya shi a hannun dama a wannan ƙaramin ɗan yatsa, wannan ɗan yatsa ɗin kenan na kusa da ƙarami, to mustahabbi ne. Wannan da ka ga na sa a nan ya min yawa ne, sai na dawo da shi nan tsakiya don ya zama ya wannan ya zauna kada ya faɗi. To ala ayyi halin mu sanya zobe a wajen mu mustahabbi ne a sanya shi a hannun dama, musamman sanya zoben azurfa shi ma abu ne wanda yake mai kyau sosai. Kuma sanya haƙorin Maka babu wata matsala a cikinsa, ba haramun ba ne insha Allahu ta'ala. Allah ya sa mu dace. Ana gaya min cewa a lokacin da aka ɗeba wa shirin ya ƙare, saboda haka a nan za mu yi ban kwana, sai a tara a sati na gaba idan Allah ta'ala ya ara mana rayuwar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.